A wannan makon shirin lafiyarmu zai mai da hankali ne akan yaƙi da cutar masassarar biri wato Mpox. Wata likita a ƙungiyar Medicaid Cancer a Najeriya, Dr. Fatima Ɗanbatta, ta yi ƙarin haske a game da ɓarkewar annobar masassarar biri ko Mpox da matakan kariya daga cutar. Sannan an lura cewa ƙwayar cutar zazzaɓin cizon sauro da ke kawo malaria tana nuna alamun bijirewa maganin artemisinin, lamarin da ke neman kawo cikas a yunkurin yaƙi da cutar. Rahotannin da muka yi tanadi kenan a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon. Aisha Mu'azu ce take muku maraba da kasancewa tare da mu a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon. Cutar Mpox ko masassarar biri tana nan tana yaɗuwa a wasu ƙasashe a nahiyar Afirka. Mpox cuta ce da mai ita yake samun ƙuraje, wacce kuma take yaɗuwa daga mutum zuwa wani, wanda ƙwayar virus ke haddasa ta. Cutar tana haifar da zazzaɓi, ciwon gaɓoɓi da manyan ƙuraje. Bisa bayanan hukumar WHO, mutane sama da 4,250 ne suka kamu da cutar a ƙasashe 10 a nahiyar Afirka, waɗanda suka hada da ƙasar Burundi, DRC, Ghana, Najeriya, Rwanda da Afirka ta Kudu. Aƙalla mutane 456 sun mutu. A ƙasar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, yara sun fi zama cikin haɗarin kamuwa da Mpox, yayin da wani sabon nau'in ƙwayar cutar yake yaɗuwa a sansanonin 'yan gudun hijira. Tun a watan Satumban bara ne aka fara samun ƙaruwar yaduwar cutar a ƙasar a sanadiyar wani nau'in cutar. Sannan cutar ta tsallaka tana bazuwa a ƙasashen da ke makwabtaka da ita.
Ana iya ganin taɓon ƙyandar biri Mpox a fuskar Grace Kabuo mai shekaru 7 a nan garin Goma. Grace, ɗaya daga cikin waɗanda aka tabbatar da sun harbu da farko, yanzu tana murmurewa, amma ƙwayar cutar na yaɗuwa cikin fargaba. Mahaifiyar Grace, Dennis Kahindo, ta ce har yanzu bata san yadda 'yarta ta harbu da cutar ba.
Aliweza kupona na magonjwa hii.
Ban san ta yaya ko ta wane ne 'yarta ta kamu da cutar ba. Na saura ne ina kallon, ban san abin da zan yi ba, sai alamun cutar na ci gaba da bayyana a jikinta.
Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce sama da mutane 11,000 ne suka kamu da cutar da kuma mace-mace 445 a Demokaradiyyar Jamhuriyar Congo a bana, inda yara suka fi kamuwa da cutar. Dr. Pierre Oliver Ngajole, mai ba da shawara akan kiwon lafiya ga ƙungiyar agaji ta Medar, ya ce sama da mutane 130 ne ake zaton sun kamu da cutar a wannan tsohuwar cibiyar kula da Ebola, galibi yara ne.
50% ont même moins de 5 ans.
Kuma daga cikin wannan adadi kashi 50% ma ba su kai shekara 5 ba, amma har zuwa shekaru 18 su ne kashi 95% na waɗanda suka kamu da cutar. Don haka za ka ga cewa waɗanda suka haura shekaru 18 su ne kashi 5% kacal. Hanyar da aka fi kamuwa da cutar a nan ita ce cuɗanyar marasa lafiya kai tsaye da masu lafiya.
Cutar ƙyandar biri da aka santa a baya da monkeypox, mpox da ake kiranta yanzu, cuta ce mai saurin yaɗuwa daga dabbobi zuwa ga mutane, wanda kuma ana iya yadawa daga mutum zuwa mutum ta hanyar kusancin jiki. Jami'an kiwon lafiya yanzu suna fuskantar sabon ƙalubale inda nau'in cutar ke saurin yaɗuwa, musamman tsakanin yara.
Children can also affect each other because of
Yara suna iya shafa wa junansu cutar saboda kusancinsu da wasa tare ko kuma haɗa wuraren zama ɗaya. Don haka muna sa ran ganin hakan ga yara. Amma muna fatan cewa akalla za a iya gano waɗannan lamuran cikin sauri.
A ƙoƙarin shawo kan ɓarkewar cutar, jami'ai na kokawa kan ƙarancin kuɗaɗe da kuma buƙatar taimakon gaggawa daga ƙasashen waje. Babu wasu allurar rigakafi ko takamaiman jinya da ake samu a nan a wajen gwajin asibiti.
Kuma muna fata musamman ma a sansanoninmu za mu iya tsara yadda za mu bi diddigin cuɗanyar jama'a da shugabannin al'umma, domin ta haka ne muke fatan za a iya kawo ƙarshen bazuwar cutar. In ba haka ba, takawa cutar burki zai mana wahala.
Jami'an kiwon lafiya na Afirka Sun ba da sanarwar karuwan kashi 160 cikin 100 na kamuwa da mpox a wannan shekara kaɗai. Yanzu haka dai cutar ta bazu zuwa akalla ƙasashe 10 a Afirka, inda ƙasar Congo ta fi fama da cutar.
Dr. Fatima Ɗanbatta ta gidauniyar yaƙi da cutar daji wato Medicaid Cancer Foundation a Najeriya ta yi mana bayani a game da cutar mpox, sannan ta ba da shawarwari akan hanyoyin kare kai daga cutar.
Ƙyandar biri wata cuta ce da yake yaɗuwa tsakanin mutane, ana kiranta infectious disease saboda mutane za su iya ba juna. Ita kuma cuta ce da yake yawan ba mutane tsoro saboda ba a yi mata kyakkyawar fahimta ba. Wa'yansu sai ka ji suna cewa ai idan mutum ya kamu da wannan cutar shi kenan ma kusan rayuwarsa ta ƙare kenan. Amma sam ba haka ba ne ba. Da farko idan ya fara za ka ga kila ciwon kai ko kuma zazzaɓi ko dai kasala haka, mutum ya ji jikinsa ba ƙarfi ko kuma ya ji ɗan ƙaiƙayi a wuyarsa ko kuma idan ana haɗiya a ji zafi a wuya. To daga baya kuma sai ya fito da wannan abin da yake fitowa a jiki, ƙurjin nan da yake fitowa a jiki, wanda shine idan ƙurjin nan ya fito to duk wanda ya san cutar ƙyandar biri yana ganin ƙurjin nan ya fito a jikin mutum ya san cewa to shi ake nufi. Amma kuma ba kowa ba, zaka ga wani ya yi cutar nan wannan ƙurjin ba zai fito masa a ciki ba, wani har yayi ya gama kuma bai ma san cewa ya yi ta ba saboda tsananin ba zai kai na wa'yansu daban ba. To alamomin dai shine wa'yanda muka ɗan yi maganar da mutum zai ji a jikinsa, ko a ji ciwon kai ko a ji kasala ko a ga ƙurji ya fito a jiki. Amma daidai sanin a'a wannan shine ko ba shi ba ne ba, to sai idan an samu likita, likitan ma ƙwararre da ya san me yake ya kamata ya nema, to a lokacin ne za a san cewa shine kuma a yi maganin ta yadda ya kamata. Ita dai ƙyandar biri viral infection ne. Wa'yansu suna ba da antivirus a dangane da yadda cutar yake, amma yawanci idan mun ga mutane na da wannan cutar to muna ba da shawara ne su keɓe kansu a gefe, abin da muke kira isolation, don kar su ba wa'yansu daban wannan cutar. Ita dai cutar nan cuta ce da idan mutum ya tsaya ma da kanta, idan har complications ɗin ba su setting ɗin ba, wato ba ta yi wani tsananin da bai kamata ba, to cuta yanzu zaka ga da kanshi zai warware tsakanin sati 2 zuwa 4. Idan mutum ya zauna ya keɓe a gefe ɗaya yana shan ruwa da ɗan su magunguna kamar su maganin fever da vitamin C da sauransu. Amma kuma wa'yansu, musamman wa'yanda garkuwar jikinsu ba ta da ƙarfi sosai, sai kaga ya yi musu illa sosai, ya fito da wa'yansu complications. To ana iya kamuwa da ita ta hanyoyi daban-daban. Na farko, ko da gumin mutum da ke da shi wani ya taɓa, za ka iya kamuwa da shi, ko kuma a ce a sa rigar wadda yake da shi. Amma banda mutumin da yake da shi kuma za a iya samun ta ta hanyar dabba ya ba mutum. Wannan shine musamman waɗanda suke shiga daji suke zuwa kamar farauta, za ka ga cewa wani lokacin ta haka za su iya kamuwa da wannan cutar.
Alamu sun nuna cewa maganin artemisinin ya rage tasiri sosai akan ƙwayar cutar da ke yada malaria sakamakon cizon sauro, wanda shi ne maganin da aka fi amfani da shi a wasu sassan nahiyar Afirka. Miliyoyin mutane ne wani sabon rahoto ya yi gargaɗin yiwuwar za su mutu har idan ba a ɗau matakan sauya manufofin kiwon lafiya ba cikin gaggawa. Ga rahoto da Henry Ridgwell ya aiko mana daga Bangkok.
An yi kiyasin cewa sama da yara 1,000 ne ke mutuwa a kowace rana daga zazzaɓin cizon sauro da ake kira malaria da turanci a Afirka, kuma ana fargabar cewa adadin mace-macen zai iya ƙaruwa. Maganin da ake kira Artemisinin Combination Therapies ko ACT a taƙaice shine maganin jinyar zazzaɓin cizon sauro da aka fi amfani da shi tsawon shekaru 20 da suka wuce. Sai dai akwai damuwa kan alamun da ke nuna maganin baya aiki sosai, in ji ɗaya daga cikin mawallafa rahoton Lawrence von Seidlein da cibiyar binciken magunguna ta Mahidol Oxford Tropical Medicine a Bangkok.
We have increasing reports from
Muna samun ƙarin rahotanni daga gabashin Afirka da suka bayyana cewa magungunan da aka fi amfani da su don jinyar cutar ta malaria ba sa aiki sosai.
An gano kashi 10% na ƙwayoyin cutar malaria da sauya halittarsu ke sa su bijirewa maganin artemisinin a ƙasashen Habasha, Eritrea, Rwanda, Uganda da kuma Tanzania. Kafin a samu maganin artemisinin, chloroquine shine maganin da aka fi amfani da shi don jinyar zazzaɓin cizon sauro na malaria. Marubuta rahoton sun gano cewa a shekarun 1990 zuwa farkon shekarun 2000 an yi watsi da alamun da suka nuna cewa ƙwayar cutar zazzaɓin cizon sauro na bijirewa maganin chloroquine.
When the chloroquine resistance
Lokacin da aka fara gane cewa maganin chloroquine baya aiki sosai kan cutar malaria a Afirka, yawan mace-macen yara sun biyo baya. Kusan miliyoyin yara ne suka mutu saboda maganin chloroquine bai iya magance cutar ba kamar yadda ya yi a baya. Kuma yanzu mun ga alamun farko da ke nuna cewa wani abu makamancin haka yana faruwa akan maganin ACTs, kuma ba shakka wannan abin damuwa ne sosai.
Rahoton da aka wallafa a mujallar Science ya yi kira ga masu tsara manufofi da ƙungiyoyin da ke ba da gudunmawa na duniya da su ɗauki mataki yanzu don hana cutar bijirewa maganin artemisinin. Shawarwarin da suka ba da sun ƙunshi haɗa magungunan ACT da wasu magunguna da za su hana cutar ƙin jinin magani, haɗin da ake kira TACT a taƙaice, da raba sabbin magungunan feshi na sauro masu inganci da gidajen sauro, sannan a ba ma'aikatan lafiya na al'umma ingantaccen horo da samar da allurar rigakafin zazzaɓin cizon sauro cikin sauri da kuma sa ido kan yadda komai ke tafiya.
Ultimately, there was an understanding
A ƙarshe an fahimci cewa ta yiwu wannan batun ya zama babban ƙalubalen lafiya da ya shafi ƙasashen duniya, kuma yana buƙatar matakin gaggawa. A saboda haka ana samun ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki da ke ba da gudunmawa ga ƙasashen yankin Greater Mekong a kudancin Asiya don daƙile hana cutar malaria bijirewa maganin artemisinin.
Von Sadolin ya ce an yi amfani da da yawa daga cikin waɗannan hanyoyin don daƙile yaɗuwar cutar ta ƙin jinin maganin ACT a kudu maso gabashin Asiya sama da shekaru 10 da suka wuce. Masana a fannin kimiyya sun ce yanzu ya zama wajibi a ɗauki matakin gaggawa don magance wannan ƙalubale a Afirka.
Shin kun taɓa shan antibiotics ko maganin mura? Baka zama faro ba har idan ka taɓa. Sai dai akwai buƙatar ka fahimci cewa ƙwararru a fannin kiwon lafiya sun ce antibiotics ba shi da wani tasiri akan mura, kasancewar ƙwayar cutar virus ce take sanadin masassara. Antibiotics yana tasiri ne ta hanyar kashe ƙwayar cutar ko kuma hana ƙwayoyin cutar ƙyanƙyasa. Idan haka al'amarin ya kasance, menene bambanci tsakanin cutar da ƙwayar bacteria ke sanadinta da wadda ƙwayar virus take sanadinta? Ga abin da ƙwararru a cibiyar Mayo a nan Amurka suke cewa. Ƙwayoyin cutar virus wata halittu ne ƙanana waɗanda suke rayuwa cikin rigar da ke ƙunshe da sinadarin protein mai gina jiki. Suna buƙatar shiga jikin wani don su samu damar ƙyanƙyasa, inda suke haifar da cututtuka kamar mura, influenza da HIV. Ana hana ƙwayoyin cutar virus ƙyanƙyasa ne ko kuma shiga jikin mutum da maganin antivirus. Waɗannan magungunan suna dogaro ne da garkuwar jikin mutum don ba da kariya. Cututtukan da ƙwayar cutar virus ke haddasa su suna daina tasiri ne da kansu da taimakon garkuwar kulawa da kuma garkuwar jikin mutum. Sannan kuma ita ƙwayar bacteria a ɗaya ɓangaren ana ayyana ta da microorganism, wato wacce take rayuwa ba tare da ta shiga jikin mutum ba. Tana iya rayuwa a cikin muhalli ko ma jikin mutum. Suna haddasa cututtuka irin su strep throat, cututtukan sanyi da tarin fuka. Galibi ana maganin cututtukan da ƙwayar virus ke haddasa su da antibiotics. Ko da yake rashin tasirin maganin antibiotics ya zama abin damuwa wanda yake buƙatar kiyayewa sosai wajen amfani da rukunin waɗannan magungunan. Iya rahotannin namu kenan a cikin shirin na wannan makon. Sai a ci gaba da bibiyar mu a adireshinmu na yanar gizo a www.voahausa.com domin samun bayanai a game da lafiyarku da manyan ci gaba a fannin kiwon lafiya. Mu tara a wani sabon shirin zuwa makon gobe, amma kafin nan ku kula da lafiyarku sannan ku kasance cikin ƙoshin lafiya. Ma'asalam.